Shawarar da zan ba matasa a wannan rana da ake bikin ranar matasa ta duniya: idan ka iya sana'arka ta hannu, za ka ishe ka ka dogara da kanka, ka kuma taimaki wasu matasan su samu abin yi a ƙarƙashinka.
Ina ba 'yan uwana mata shawara da su guji faɗawa harkar shaye-shaye.
Akwai bambanci tsakanin wanda ya yi ilimi da wanda bai yi ilimi ba, ko da a ɓangaren sana'a ne. Ya kamata a ce mu daure mu yi ilimi ko domin mu bunƙasa sana'o'inmu, ba dole sai gwamnati ta ba mu aiki ba.
A yanzu an wuce matakin da cewar matashi sai zai yi ilimi don neman aikin gwamnati. A'a, akan yi ilimi ne don dogaro da kai ko kuma taimakawa a fannonin kasuwanci.
Duba da halin da ake ciki a faɗin ƙasa Najeriya, matasa kan raina sana'a. To ita sana'a ana rainanta ne, duk ƙanƙantar ta wata ran sai kaga ka zama babba.
Duniya ta zama digital ne ai. Akwai sana'o'in da an huce su, yanzu sai dai kawai zamani ya tuna an yi su. Amma dai kowane ɗan adam, Allah da ya halicce shi akwai abin da ya sa zai yi a rayuwa. Don haka kai za ka yi choice a kanka. Idan ya zama ma best, sai ka je ka yi shi, amma laruwa da gwamnati ba zai yiwu ba.